Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda muke karanto muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a wannan karan muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta ta ƙaddama a rayuwa, cin amana, hakkin da ke tsakanin uwa da ɗiyarta, cikin wasu da dama, wanda yake zuwa muku ta wannan ƙayatacciyar tasha 'yar yayi mai suna Hausa Classic TV. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu managarta masu ɗebe kewa da sanya muku nishaɗi a wannan tasha mai suna Hausa Classic TV. Da haka nake cewa ku biyo mu. Da safiyar ranar wata Asabar, Dr. IS ya shirya fita da nufin zuwa wata 'yar unguwa. Tunanin Mas'ud ne da Asma'u ke ta kaiwa da komowa a cikin kwakwalwarsa. Har yanzu ya kasa daina tunanin wannan al'amari mai kama da wasan kwaikwayo, mai kama da tatsuniya, mai cike da abin mamaki da tsantsar al'ajabi. Yana cikin motarsa yana tuƙi, yana tafe yana tunanin al'amarin, bai ankara ba sai ganin giftawar wani mai babbar motar tanki yaya a gabansa. A ƙoƙarin kauce masa ne fa mummunan al'amari ya faru. Kai tsaye motar Dr. IS ta yi cikin rami. A ƙarshe sai gawarsa aka ciro kafin a kawo masa ɗauki, rai ya yi halinsa. Wayo Allah na, ga Allah muke tabbas kuma gashi za mu koma. Wannan labari ya girgiza mahaifiyar Hajiya Ladidi, kai har ma da sauran 'yan uwa da abokanan arziki. Ita kuwa Asma'u da farko rufe mata labarin mutuwar Dr. IS aka yi ita da Sumayya. Don haka sai da suka je asibiti ta ga yadda kowa ya jigum, masu hawaye na yi, masu kwalla su masu na yi. A nan fa ta fahimci cewa baran Dr. IS. Ai kuwa nan take ta faɗi asume, ba shiri aka kwashe ta aka shiga da ita ɗakin ceto da gaggawa. Hajiya Ladidi kamar za ta zautu, duk hankalinta ya biya ɗago kasancewar ɗanta kenan kwalgashi kuma yau Allah ya karɓa abin shi. Wayo Allah na ni Salbas, ya kamata wani zubin mu dinga tambayar kanmu yaushe za mu mutu, kashe mu za a yi, muna aikata aikin alkhairi ko kuma muna aikata akasin haka, yan wuta ne ko kuma yan aljanna, ana karɓar ayyukanmu ko kuma ba a karɓa. Allah ka sa mutuwa ta zamto hutu a gare mu, ka haska gabarinmu da hasken gidan aljanna. Allahumma amin. Hawaye ne ke bin fuskar ta zarzar kamar bakin famfo. ‘Yan uwa da abokanan arziki suka taru kanta ana ba ta haƙuri. Hajiya Laila wata aminiyarta ta fi kowa tausaya mata. Haƙuri zaki Hajiya, in ji Laila lokacin da suke ta faman ba ta baki a ɗaki. Hajiya Laila ta ci gaba da rarrashinta. Dukkan mai rai mamaci ne, mu ma wata rana za mu waye gari duk mu amsa kiran Allah, dan Allah ki haƙuri. Wannan hawayen da kike zubarwa ba zai da miki da Ibrahim ba, addu'a ce za ta je ga masaukinsa. Wannan haka yake Hajiya Laila. Da haka Hajiya Ladidi, dan Allah ki daina kukan nan haka dan girman Allah. Wata ƙawarta Suwaiba ce ta ƙara faɗin haka. Hajiya Ladidi ta numfasa bayan ta share hawayen da ke mata sintiri. Dole na yi kuka, kuma kun san dole hankali na ya tashi. Ɗana ne, gudan jini na, ba ni da kowa da ya wuce shi a duniyar nan. Yaro ne mai biyayya, baya son magana, baya son tashin hankali. Ya kuke so ne da rayuwata? Nan shashshekar kuka ya kuma ƙwace mata. To ki haƙuri, wannan bawan Allah addu'a za mu bi shi da shi kawai. Suwaiba ce ta kuma ɗorawa da cewa Allah ya gafarta wa Ibrahim, Allah ya kai haske kabarinsa. Abin da Hajiya Laila ta ɗora da shi ita ma kenan. Da ƙyar suka samu Hajiya Ladidi ta daina kukan da take yi. A haka aka ci gaba da zaman makoki. Mutane daga sassa da dama suka dinga zuwa gaisuwar ta'aziyya. Kowa yana faɗin albarkacin bakinsa. Ana ta yaban kyakkyawan halayyar marigayi Ibrahim Saraki wato Dr. IS, tare da yi masa addu'a.
Addu'o'i na neman gafarar Ubangiji ta samun aljanna a gare shi ta zamo makoma. To ni ma Salbas na ce Allah ya ji kansa, idan mun mutu Allah ya gafarta mana, ya ba mu kuma kyakkyawar makoma. Amin summa amin. Wannan kenan. A ɓangaren Dr. Mas'ud, shi kuwa tun ya iso Kano yana asibiti wajen hajiyarsa, tana ganinsa sai ta fashe da kuka, shi ma kuka ya fashe da shi, ya durƙusa a gabanta yana roƙonta ta yafe masa. Hajiya Sakina kwata ce, Aba Mas'ud, me yasa ka tafi kabar mahaifiyarka da kake ci da ita kake ƙaunar ta a koda yaushe? Yanzu da ka zo ka samu babu raina fa me za ka ce wa mahaliccinka? Hajiya, dan Allah ki yafe min. Nan ya bata labarin dalilin barinsa gida tun lokacin har kawo yanzu. Ta tausaya masa sosai ta ce da shi, to sai ka sa haƙuri Mas'ud, tunda Asma'u ta fita ninka kuma ai shi kenan, ni ma na yafe maka, na yafe maka ɗana. Babu komai umma, na yafe miki nima. Anan Hajiya Kubra da Na'ima suka zo suka same su. Yau jikin Hajiyar da sauƙi. Hajiya Kubra ta nemi gafararsa tare da Na'ima, ta fahimci ganinsa ne ya sa Hajiya ta ɗan watsake. Bayan sati guda kuwa aka sallama Hajiya suka dawo gida. Dr. Mas'ud bai ji daɗin labarin abin da ya faru gare su ba, daga ita har Na'imar duk sun rame sun lalace, wai dan ma yanzu hankalinsu ya ɗan kwanta. Duk da cewa Hajiya Kubra ce ummul aba'isin jawo duk wani hali da Mas'ud ya shiga, amma hakan bai hana shi ƙudurta kyakkyawan alkhairi da niyyar taimaka musu ba. Dama kuma Hausawa sun ce duk wanda zai gina ramin mugunta to ya tabbata ya gina shi daidai ƙaurinsa, idan ba haka ba shi ne zai yi faɗuwar bakar tasa a ciki. Kuma dama kuma Hausawa sun ɗora da cewa ramin ƙwarya ƙurarre ne, mugunta kuma fitsarin faƙo. Allah ka raba mu da mugun hali, mugun ji da mugun gani. Allah ka samu fi ƙarfin zuciyarmu, Allahumma amin. Ƙarshen zance. Lokacin da labarin rasuwar Dr. IS ya samu Dr. Mas'ud, ba ƙaramin gigicewa ya ba, lokaci ɗaya ya fita hayyacinsa. Kowa ma ya gigita da mutuwar bawan Allah Dr. IS. Kafin ka ce me wannan labari ya karaɗa ko ina, masoyan Asma'u da 'yan uwa sun tausaya mata. Kowa sai faɗin albarkacin bakinsa yake yi, iyayenta kuwa suna ta ƙoƙarin ganin sun kwantar mata da hankalinta, ganin yadda ta gigice take neman susucewa kamar za ta zare ta zama mai taɓin hankali. Honorable Habib ya zaunar da ita suka yi mata nasiha da Hajiya Maryama suka nuna mata ta yi haƙuri ta runguma ƙaddara. Allah kuma ya zaɓa mata abin da ya fi mata alkhairi. ‘Yan uwa na ƙauye da suka zo domin yin ta'aziyya, hankalin kowa dai a tashe yake, amma Honorable Habib ya yi ta ƙoƙarin ganin ya kwantar musu da hankali. Ƙarshen zance. Bayan wata 6, Hajiya Sakina da kanta ta je ta samu Alhaji Shattima, wani dattijo ne aminin mijinta mahaifin Dr. Mas'ud, nan ta zayyana masa dukkanin buƙatarta na san Asma'u ta dawo wa ɗanta Mas'ud. Alhaji Shatima kuwa ya numfasa ya kuma muskuta da cewa, to yanzu wannan abu ne mai sauƙi kuma mai wahala, amma idan har yarinyar ta amince to ai babu matsala. Su kuma iyaye za a so su amince saboda la'akari da abin da ya faru a baya. To ni dai so nake ka taimake ni Alhaji, ka shige gaba akan wani al'amari, duk da dai a kaddara ya faru. To shikenan Hajiya, kar ki damu, insha Allah zan samu haifin yarinyar nan, duk abin da aka yi zaki ji. Ka taimaka dan Allah Alhaji, ka taimaka. Na san Mas'ud babu wacce yake so har gobe kamar Asma'u. Babu komai Hajiya, zan zage, zan dage har sai inda ƙarfi na ya ƙare. Yawwa na gode, dan haƙiƙa Mas'ud yana cikin wani hali har da ni kaina. Asma'u surka ce wallahi ta ƙwarai. Insha Allah komai zai dawo daidai. Sai ta yi godiya ta tashi tana amsa sallama don komawa gida. Ƙarshen zance. To a nan zan tsaya ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su ajiye comment ta wannan ƙayatacciyar tasha tamu 'yar yayi mai suna Hausa Classic TV. Ku danna subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, masu ɗebe muku kewa da sanya muku nishaɗi. Maganin hawan jini ce kyauta. Ni Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bi salam.